Rabi'ul Awwal kwana hudun ga duka manzo Allah yanzu haka yana kwance bai da lafiya. Inda za mu koma cikin tarihi, bai da lafiya. Shi yasa muna son mu jawo hankulan waɗanda ake ce muku kuta, wato murna ne za ta murna ana buki. To za mu gaya muku abin da ya faru cikin lokacin da ake son ku yi buki ciki. Manzo Allah na kwance bai da lafiya, kwana 5 bai da lafiya, na shida bai da lafiya, na bakwai bai da lafiya, ya yi bai yi, har ya kasa fitowa sallah. Duka cikin Rabi'ul Awwal gafa. Har ya zo ya kai na takwas, na tara, duka manzo Allah bai iya. Akwai lokacin da ma manzo Allah cikin kwana Rabi'ul Awwal gano, manzo Allah ya mike ya faɗi, ya mike ya faɗi, ya suma ya tashi, ya suma ya tashi. Cikin Rabi'ul Awwal ga ana Rabi'ul Awwal ya kai kwana 10, manzo Allah abin yayi sanani. Kwana 11 manzo Allah gashi nan, wani lokaci manzo Allah ya fito ya kalli sahabbai suka ji daɗi kamar gashi nan zai fito. Bayan Allah, Rabi'ul Awwal na da kwana 12, ranar Litini labarin da zai fito manzo Allah ya cika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duniya ba ta taba shiga cikin damuwa ba kamar wannan rana. Wanga ranan nan sunansa Rabi'ul Awwal, kwana 12 na hijiran manzon Allah. Sahabbai ba kukan wasa aka yi ba. Nana Aisha na kuka tana mata Rasulullah. Fatima ‘yar manzon Allah tana kuka, Umar na kuka, Ali na kuka. Ba wani mutumin duniya na wannan lokacin musulmi da bai zudda hawaye ba. Rabi'ul Awwal na da kwana 12 fa. Sai aka wayi gari yanzu Rabi'ul Awwal da ke da kwana 12 ga da manzo Allah ya mutu, she wa'ansu suka zo ‘yan baya, fa khalafa min ba'dihim khalfun. Shaga wa'ansu sun zo baya. Rabi'ul Awwal na da kwana 12 nan suka kirkira wai maulidi. Me za yi? Ranar da aka yi bacin rai, aka yi kuka don rashin halittar da ba a taba yi ba har ranar tashin alkiyama, ranar wai a yi murna. Har wani zindiki ya ce wai wanda ma bai murnan kwana 12 nan, ranar da manzo Allah ya mutu nan, ba musulmi ba ne. Kuma ka ji duniya ya shiru. Kuma abin da ya ce in ba yi gaba ba musuluncin ba ne. Na farko ba shi Kur'ani, ba shi hadithi, tun daga Bakara Annasi ba inda Allah ya bayani maulidi. Sannan Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Sunan Abi Dawud, Tirmizi, duk baki ɗaya, Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, littattafan duk baki ɗaya har ƙarshe ba babi guda na maulidi. Sabon manzan Allah gaba ɗaya, in muka koma kan manzan Allah, manzan Allah ya yi shekara daidai 23 bai taɓa maulidi ba. Sa'an nan matan manzan Allah sun fi son shi da kowa, ba su taɓa maulidi ba. ‘Ya'yan manzon Allah ba irinsu, ba su taɓa maulidi ba. Sabon manzon Allah sun ɗauki rayukansu sun ba manzon Allah, ba su taɓa maulidi ba. Sahabbai 140,000, dubu da ‘yan kai, ba sahabi guda da aka samu riwaya ya maulidi. Sa'annan tabi'ai ba su da adadi, ba su taɓa maulidi ba. Ga tabi'ut tabi'in ba su taɓa yi ba, taba'ul atba ba su taɓa yi ba, ‘yan bayan baya ba su taɓa yi ba. Sai aka samu wani ya ce wanga abin ga da ba a taɓa yin ba, duk wanda bai ba ba musulmi ba ne. Wato tun daga wa'annan wanda na muku bayanin kan duk baki ɗaya, tun kan manzon Allah da sahabbansa da matan gidan ya kafirta kowa. Wane ne dan darikan Tijaniya? Muna gaya muku irin kafircin da ke cikin darikan yana ba ku mamaki ko? Ai sun ce Salatul Fati wanda ya karanta shi so ɗaya ladansa na daidai da wanda ya sauka Qur'ani so dawa? So 6,000. Yana cikin Jawahirul Ma'ani. Muna bayani yana damun wa'ansu, sai dai ka mutu wanga an kama bayanin shi da kafircin wanga abin kenan. Sa'an nan gashi nan jiya jiya nan wani kuma ya zo ya ce wanda bai maulidi ba ba musulmi ba ne. Shi yasa bayan Allah, wanga akida akwai kafirci ko ba kafirci? Duk wannan abin duk baki dai wanda ya imani da shi, na ransa da Ubangiji Allah da ya halice ni, kafiri ne, arne ne. Na yadda yin rayuwa kan wannan, mutu kan wannan, in sai a gaban Allah kan wannan, babu shakka ciki. Ba muna faɗi don ya maka daɗi ba ne. In bai maka ba ka iya ka kwashe kayanka ka tafi, ko ka kashe ka bar kallon mu.
Allahu Akbar.
Ba wanda nake zaune saboda shi. Ni ma na san ba ku zaune nan saboda ni. Ni da ku duka muna zaune ne mu nemi yaddan Allah.
Allahu Akbar.
Maulidi kenan fa ya kai ya kawo har wanda bai ba ba musulmi ba ne. Manzo Allah ko bai taba yi ba. Shi yasa wane ne babban kafiri da aka kafirtar? Manzo Allah kenan.
Don bai taɓa maulidi ba, aya kansa ba, hadisi. Allah ya kare mu.
Amin.
Lalle manzo Allah ya ce duba addini nan ga ya zo ya zama bako, addinin banzan ya zama shine dindindin. In an taba wa'annan yan darikan da aqidansu, wani kamar an taba mashi da baban shi. Kuma kafirci ke cikin aqidan fa. Duk akidin sun kare wahdatul wujud kafirci ne, lamarin gaibi kafirci ne, kafirci, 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 kafirci tun daga farko har ƙarshe.
Allahu Akbar.
In ana maka bayanin kafircin da ke ciki, ana bayanin kafirci ne don ka gane ka jawo game da barin kafircin.
Ina.
Shi ka yi ba ta maka rai, ashe ka mutu. Mutum ba haife mu ba ake yi, aka haife mu ana yi, mun mutu kuma ana yi.
Insha Allah.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ana bayanin kafirci yana bani mamaki. Shekaran jiya ina jin malami na Sheikh Yusuf Sa'id, wato yana karatu ne fa, she zai bullo wurin batun shirka yana yi, shi wani ya kira shi ya ce don Allah ta batun sallah. Kaji duba iya shege fa. Na garin shi ya bata, na ce to kaɗan kenan.
Allahu Akbar.
Ba wanda zai gwada mai abin da zai yi, gaskiya ne, kakka bar wani ya gwada maka abin da za ka yi, karanta ka gaya musu.
Allahu Akbar.
Sha'u am abau. Shi sa muna roƙon Allah, mu dai muna gode ma Allah da Allah ya sa ma ba ko ina aka haife mu ba nan Daru Hadis.
Insha Allah.
Wallahi muna gode ma Allah, da kuma muna gode ma Allah nan aka muna tarbiyya. Mun gane karatun ko? Shi sa duk wanda ya san Darul Hadis tun jiya, karatun ga bai bashi mamaki, sai dai wanda yake bako. Mun gane karatun ko? Aha, shi sa Allah iya muna.
Amin.
In ya in maka mu tafi, in bai maka ba ma ko oho, ba abin da ya dame mu. Ka iya ka gashi ana ruwa, ka iya ka.